Taɓa min zuciyata, ta kaɗu ta bugu, ke da Allah ba za na yafe ba. Da a yau a ce ana ba mu dama mu ƙananu, to yau da mun zama abin da muka zama. Irin wannan carbin da kike gani a hannuna ko hular kaina.
Taurarin Himma.
Masu sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihi.
Farko dai sunana Abubakar Hamza Muhammad, amma mu 'yan biyu ne, wasu ma sun fi sani na da Hassan Tan, amma an fi sani na da Sas J Kurna.
To Sas J Kurna, ya aka kai a harkar waƙa? Shin gada kai ko kuma ka tsinci kanka ne kawai a cikin?
Ko ɗaya a dangina ma ba na ce akwai wani mawaƙi ko wani marubuci ba. Inda asali ma dai ni ba mawaƙi ba ne, marubuci ne na littattafan yaƙi, littattafan soyayya, labaran fina-finai. To daga nan kuma tunda in kana da aboki yau ya kasance a wani waje ko kuma kana dai ɗan sauraron abubuwa haka. Tunda da farko ma dai rubuta waƙar na fara yi ina kyautarwa wa abokanai na waɗanda suke da sha'awar yi. To daga nan kuma a hankali a hankali sai na ɗan fara ji. Sanadiyar jin waƙoƙin Billy O da Nazifi Asnanic. Wannan su ne suka ja ra'ayina na fara waƙa.
Kamar da wace waƙa?
Waƙata ta farko da na fara waƙar aure ce. Waƙar aure da ni da abokina Adam J. Tama. Waƙata ta farko kuma fitata ta farko muka je muka yi launching wa ita wannan waƙar bikin. Alhamdulillah, tun daga nan kuma sai na ɗan fara sha'awar ma zan yi waƙar da kaina ni ma. Alhamdulillah.
Masha Allah, baya ga waƙar aure da kai, wacce ce waƙa ta biyu da kai?
Waƙa ta biyu da ta biye mata ba ita ce Ke da Allah.
Waƙar Ke da Allah. Me ya ja hankalinka kai waƙar Ke da Allah?
To ai kai tsaye idan an ce wa mutum Ke da Allah, an san wani abu ne ya faru. A taƙaice dai soyayya muke da wata baiwar Allah, sai aka samu saɓani. Kusan dai sai dai ta yaudare ni dai aka zance. To wannan yaudarar da ta yi min sai na kasa dannewa. A lokacin ba rubutu ba wani lissafi ko kawai na yi studio. Na yi studio kawai na je kawai na ce a samo min beat. Ana bani beat kawai muka fitar da kai Ke da Allah. Kawai muka isar da saƙon da za mu isar.
Kamar za ka rera mana baiti ɗaya haka a cikin waƙar.
Kin taɓa min zuciyata, ta kaɗu ta bugu, ke da Allah ba za na yafe ba. Marmarin so kamar da wasa ya kama ruhina. Kin ɗanɗana min zumar ƙauna kuma ta kama harshena. Lafazi na bakin ta ni na ɗauka na sa a ƙalbina. Ashe batun yaudara kike min, ke da Allah ba za na yafe ba.
To masha Allah, mu ji waƙar Ke da Allah. Kamar wani ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa wajen?
Alhamdulillah, duk da dai ni ba da dama ne na ringa shiga cikin mawaƙa ba da sauransu, amma dai ba wani abu da za ka yi ba ka fuskanci ƙalubale ba. Ƙalubalen da na fuskanta a cikin in su wannan sana'ar tawa, musamman rubuta littafi, tunda ni kusan shine abin da na fi mai da hankali. Rashin ba mu dama da manyan jarumai ko manya na masana'antar Kannywood, daraktoci, furodusoshi da sauransu da ba sa ba mu. Wannan ni shine ƙalubale na. Da a yau a ce ana ba mu dama mu ƙananu, to yau da mun zama abin da muka zama. Tunda alhamdulillah ni ba zan ce wani ne ya yi guiding ɗina na zama abin da na zama ba. Dama ina da baiwar rubutu tun da. Ina rubuta labarin fim mai gajeren zango da dogon zango. Ina rubuta waƙoƙi in bayar ko in siyar. In mutum yana buƙata yana yi min magana, in rubuta mai waƙa kaza ko ya turo min sunayen abubuwan da yake so ko na mutane ko na wani abu, in waƙe in tura mai ya je ya rera abarsa. To wani za ka yi mai maimakon ma ya yabe ka, wani ma daga ƙarshe sai ma ya ci amanar ka. Duk da dai amana ɗaya ce da aka ci, kuma shine ƙalubalen da ya fi damuna, wanda ba da ban wannan ba to da yanzu an wuce wannan wajen insha Allahu.
To duk da kuma yana tafiya da nasara ƙalubale. A ɓangaren nasara, mece ce nasarar da ka samu a harkar waƙa?
Alhamdulillah, nasarar da na samu a harkar waƙa, An samu rufin asiri, sutura, abincin ci, kuɗin kashewa da duk wani abu wani wanda nake taƙama da shi yau. Irin wannan carbin da kike gani a hannuna ko hular kaina ko waye, sanadiyar waƙa, rubutu. Alhamdulillah, asirin mu ya rufu, wannan ma nasara ce.
Taurarin.